Mariya ta sa hannu ta janyo burar Ustaz da ƙarfi. Zambarwa ya yi cikin tsoro ya ce, "Ke Mariya, za ki tsinke min gindi ne? In kin tsinke min bura, da me zan ci ki kuma?" Mariya ta harare shi ta ce, "Kai sakare, ba tsinke ma gindi zan ba. Ina ƙoƙarin harbo jini ne yanda burarka za ta miƙe da kyau ta yi zangangan kuma ta daɗe tana aiki. Ka daina min katsalandan a aikina." Ai kuwa ta ƙara cafko burar Ustaz, ta ja ta murza, ta ja ta ƙara murzawa. A sanda bakinta ya daga kan ƙirjinsa ta soma tsotson nonuwansa. Burar ta soma zangamewa a sanda Ustaz ya soma nishi yana ƙara tura kanta, wato ta ci gaba da shan masa nono. Hai Mariya, wayyo kai, Mariya, Mariya, kin san aiki. Mariya, ci gaba da aiki kawai, zan ƙara miki salary. Gaba ɗaya ta rikirkita shi, jikinsa yana tsuma, zufa tana keto masa. Hannu ya sa a wajen durinta ya ji shi har ya yi danshi, ya ɗauke ta sama ya aje ta akan tebul ɗin. Ta ware ƙafafunta, durin nan ya bayyana jawur yana ɗan lumshewa a hankali. Ya Allah, ai tuni gogon naka ya kafa masa baki ya fara tsotsa kamar yana shan ruwan guga da aka ɗibo daga rijiya. Ita kuwa Mariya ta sanna hannayenta biyu ta riƙa tura kansa ciki tana nishi. Oh, Ustaz, kai Ustaz, ka iya shan gindi fa. Kai, ayya, ai, Ustaz, daɗi zai kashe ni. Ustaz, wai dama duka iya wannan ka zauna kana zare ido. Ustaz bai bi ta kanta ba, ci gaba da shan mata duri yake tsut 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 tsut. Kana iya jiyo shiga ruwan ga maƙoshinsa. A cikin littafin nan mai suna Matan Harka daga Bronze Guy Storylines.